أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Wa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum muna tare da Dr. Hussein Magaji cikin shi wannan shiri din. Dakta, muna maka barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, ana biye da mu a zaman da ya gabata, dakta ya ɗauko mana bayani kan abin da ya shafi cutar hanta, wanda ya bayyana mana hanyoyin ɗaukanta da kuma yaɗuwarta, wanda ya faɗakar da mu ta yaya za mu yi ƙoƙarin kare kanmu daga kamuwa da ita, kuma in an kamu da ita wane mataki mutum ya kamata ya ɗauka don ya kasance ya magance ta tun kafin ta ci ƙarfinsa. To sai lokaci mana halinsa ba a iya kammalawa ba, don haka yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. To likita, za mu so dangane da alamomin ita wannan cuta ɗin da dai an bayyana su a baya, amma kamar kullum abun ƙara sabunta yake yi sabida bincike bisa ita wannan cuta mai cutarwa, mai kisa ba ƙaƙƙautawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ban san me za ka ƙara mana dangane da abin da ya shafi alamomin ita wannan cuta ɗin ba, yadda mutum ya gani ko kuma ya ji a jikinsa ya kamata ya ɗau mataki da wuri.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka sani, ita wannan cuta tana da alamomi wanda yake mutum zai iya ji a jikin shi.
Haka ne.
Kamar yadda aka sani, akwai alamomi wanda take bayyana da muka yawan magana, wanda tana ta fi bayyana a idon mutum, wanda zai ga idan ya yi kore, ya canza kala, wanda shine mutane suka fi ɗauka cewa idan an ga idon mutum, ko da mutum mara lafiya ne, sai ga idon shi ya kore, sai mutane suna zargin cewa ƙila ita wannan cuta ta hepatitis da ake magana, watan cutan take kama hantar mutum, cewa shine ta kama ita ne ta kama shi mara lafiya.
Eh. Ya yi kore kamar yadda ka bayyana, eh. Eh. Haka ne. Shi. Haka ne.
So ba dole ba ne sai ta fidda wannan alaman a lokaci guda lokacin ta kama shi, saboda ita tana fidda wannan alaman ne lokacin da ta ci ƙarfin ita wannan hanta din na jikin ɗan adam.
Haka ne. Mm. To.
So lokacin da ta ci cikin kashi 70 bisa ɗari na wannan, ita zaka ta fitar da wannan alamomin.
Eh. Mm.
Kaga ma'ana kenan ta yi nisa, zai zama da cewa tana kusan za ga wasu ta fi ƙarfin wasu lokacin wasu magunguna, tana buƙatan a bata kulawa sosai a lokacin.
Haka ne. Haka ne. Mm. Haka ne. Haka ne.
So amma akwai alamomi wanda yake da mutum ya kamu da wannan ciwon zai ji su, wanda za ga su alamomi wanda yake su sukan bayyana a jikin mutum, wanda mutum zai ringa jin su.
Mm.
Na farko akwai yawan ciwon kai da mutum zai ji idan wannan cutar ta kama shi da shi, zai ji yana jin yawan ciwon kai.
To. Eh. To zai ji yana yawan ciwon kai.
Amma akwai kuma kamar misali shi abin da ya shafi ciwon kai, wani alama ne wanda yake hatta wanda ya kamu ba cutan ita hanta ba, za ga hatta cutan shi wanda ake ce ma HIV, kanjamau, za ka samu cewa shi mutum yana fama da wannan abubuwan.
Eh. Hanta ɗin. Eh. Eh.
Wanda za ka samu cewa alamomin wanda za mu yi magana a kansu, wanda yake alamomi ne na ita wannan cuta ta hepatitis, za kuma tana da wasu alaƙoƙin da alama na alamomi abin da ya shafi cuta ta kanjamau.
Aha. Eh. Eh. To ma'ana su alamomin yanzu da za a yi magana ba sun taƙaita ba ne ko sun keɓanta da ita cutar ciwon hanta ba.
Na'am. Na'am, ba sun keɓata da su ba ne. Za ka samu cewa wasu alamomi ne wanda ma shi mai wannan ciwon, irin wannan ciwon da ya shafi wannan cuta, shi ma yana aka ji yana jin wannan ɗin wannan ɗinsu, ko da ba wannan cutan ba ne.
Aha. Mm. Eh. Aha. Ko da ba wannan cutar.
Amma musamman da wanda ya kamata da wannan cuta hanta, shi ma zai ji wa'annan alamomin. Na farko da kamar yadda muka magana, yawan ciwon kai.
Mhm.
Sannan na biyu akwai abin da ya shafi yawan jin gajiya a jiki, watan kamar in ce mutum ya je yana yawan jin gajiya kenan, yawwa, kasala, da kuma rashin cin abinci.
Haka ne. To. Kasala kenan. Eh. To.
Za ka ji mutum bai son cin abinci idan ita wannan cuta ta riga ta kama, ta fara kama mutum, za ka ji ya fara jin wannan abin.
Haka ne. Mhm.
Sannan kuma akwai yawan jin gaɓoɓin jiki, mutum ya ji yawan gaɓoɓin jikin shi, irin shi ka ga wancan kasala ne, zai gaji gaba ɗaya jikin mutum nashi kuma bai da irin kamar laka, bai da irin,
Mm. Eh. To baya jin ba ƙarfi haka.
baya da irin kamar kuzari na yin wasu abubuwa haka. Kaga akwai abin da ya shafi kasala.
Eh.
Sannan kuma akwai shi wannan din na hudun wanda nake na magana akai, yawan jin gaɓoɓin jikin mutum.
Mm.
Watan shi wannan kuma zaka ji za iya kamar zan iya bambance shi a wasu cewa kenan shi ba kasala ga shafi duk jikin mutum ne, zai ji bai jin yin,
Eh, eh. Kuma hatta masana a ransa zai ji baya sanyi.
baya sanyi, duk kasala ne.
Duk kasala ne.
To shi kuma wannan gaban jikin mutum ne,
Aha, zai ji kamar suna ciwo haka.
zai ji kamar suna ciwo. Za ka shi gaɓɓai ne.
Mm.
Kaga shi wannan misali ba ya ɗauki dukkan ɓangarorin jikin ba ne, wanda za ka samu cewa a jikin ne bai son motsi, ko kuma ta a zuciyar nashi ma a ran shi bai son, ya fi so ya ji ya motsa.
Mm. Haka ne. Mm, ya motsa.
So wannan kuma zai ji ta gaɓoɓin nashi na jikin nashi, za ka su ne kuma ba sa so.
Eh.
Amma shi a lokaci guda sauran ɓangarorin na jikin nashi za su iya yi, da kuma ran nashi ma za ga yana son ya yi.
Mm.
Amma kuma akwai wannan abin da ya shafi shi ciwon na gaɓɓai na jiki.
Haka ne. Mm.
Sannan kuma akwai yawan ciwo, akwai yawan ciwon, yawan amai.
Mm. To.
Zaka ji mutum yana yawan yin amai.
Shi ma duk alamomi ne irin.
Shi alamomi ne nata. To kaga zaka samu cewa kaga wannan alamomi ne, zaka samu cewa hatta mai fama da irin zazzaɓi su malaria da wasu, zaka shi ma yana fama da irin wannan abin da ya shafa amai din.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
So kaga anan ba ana nufin cewa duk wanda ya samu kama wa'annan alamomin da muka faɗa ba, ba yana tabbatar mai da cewa ita wannan cutan ba ne.
Alamomi da aka faɗa ba, eh. Mm.
Amma dai alamomin ta tana daga cikin alamominta.
Haka.
Me zai nuna cewa wannan ne shine a bincike.
Haka ne.
Sai mutum ya garzaya asibiti wanda za a zo ya samu likitan shi ya masa bayani ga abin da ke damun shi, za a auna shi a duba a gani, shine zai fitar da cewa tabbacin cewa ita ce din koko wata ce aka santa ba ita ba.
Mm. Haka ne. Mm. Tunda akwai ciwo, haka ne, akwai cututtuka masu irin wannan alamomi irin su hawan jini da sauransu haka, eh.
Misali wata cutar ne daban. Na ba cututtuka masu irin alamomin. Yawwa, kaga dai suna fama da wannan abubuwan. To amma dai tabbas ita wannan cuta zaka ji lokacin da mutum ya ji irin wannan abubuwan, yana da kyau idan ya je asibiti wato ya yi ƙoƙari ya ce a mishi gwaji cewa ga abubuwan da ke damun shi, amma yana buƙatar a mai gwaji, ko da wani ciwo ne ya ce a mishi gwaji, har da abin da ya shafi gwaji da ake kira na hepatitis ɗin da ake magana, musamman kamar irin ƙasashen mu na Afirka, kamar yanzu da kake magana irin ƙasashen mu kamar Najeriya, zaka samu cewa yanzu hepatitis E ne tafi addaban mu al'ummar mu.
Ciwon kai. Eh. Mm. Mm. To.
To yana da kyau mutum idan ya je, ko da ya je za a yi mai gwaji ne irin wasu abubuwa, ya ce a ƙoƙari a mai ita da wannan gwaji din.
Eh. Eh. Mhm.
Saboda misali dama kamar yadda muka bayani a wancan baya, akwai ɓangare ɓangare ne ta wannan cutan, akwai ɓangaren A, akwai ɓangaren B, C har zuwa E din.
Eh. Haka ne. Mhm. Mm.
To yi muka magana kowane yanki saboda yanayin matsalolin da suka fi addaban su na yanayin abinci, na yanayin mataki na harkar lafiya na kasan da yanayin kulawa da wasu abubuwa, ita takan samu ne sakamakon irin wannan abubuwan, rashin ba da kulawa.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne. Eh. Rashin ba da kulawa.
So haka za ka samu kamar binciken da aka yi, su masana da suka yi a irin ƙasashen mu sun gano cewa musamman a irin ƙasashen da za ga an gano an ce E ne take damun al'umma.
Mm.
So kaga za a iya an gane cewa to E din ne me ke kawo ta, kamar da yake mun yi bayani a baya cewa ga abin da ke kawo ta.
Haka ne. Gaskiya ne. Eh.
To kaga yanzu an sani cewa me ya kamata a ɗauka, sai a ɗauki matakin kare mutane daga kamuwa da irin wannan cutan ta hepatitis wanda ake da ta E din.
Eh. Mm. Haka ne. Eh. Eh.
Ma'ana ba wai annabi sai ta kama mutane a ba su magani ba tun kafin ta kama su.
A tun kafin ta kama ya kamata ayi rigakafi, eh.
Yawwa, saboda mun yi a wancan zaman mun yi bayan cewa shi A da B, A da C ga abin da ke kawo su, da B da D shi ma ga abin da ke kawo su, har E din.
Mm. Eh. Eh. Haka ne.
So kaga me ke kawo wa'annan? To an gano cewa wa'annan yankin al'umma da suke fama da wannan ciwon ga ita kallon wannan cuta ta hepatitis ta ciwon da take kama su ga irinta.
Mm. Eh. Eh. Haka ne.
So me ke kawo wannan?
Mm.
Kaga shi kamata a magance kafin wai ba ya ɗauki mutane din sun tafi asibiti sana ba su magani ba.
Gaskiya ne. Mm.
Na mutum bai da lafiya za a kai shi asibiti. To amma ya kamata a hana al'umma ne da kamuwa da irin wannan cutan, musamman saboda an gano cewa ga abubuwan da yake haifar da ita wannan cuta ta E din.
Mm. Eh. Haka ne. Haka ne.
To ya kamata a kare mutane da kamuwa da ita.
Eh. Haka ne.
Ruwa, rashin shan ruwa mai kyau ne, rashin tsaftace muhalli, kaga duk wannan abubuwa ne wanda yake shi kanshi yana daga cikin abubuwan da ke haifar. To kaga sai a hana mutane kamuwa da wannan abubuwa, a faɗakar da su da irin wannan abubuwa.
Mm. Mm. Haka ne.
Na'am.
To likita, muna godiya sosai.
Na'am.
Kusan alamomin kenan iya waɗannan kenan abin da ya shafi ciwon kai, kore a ido, amai da kasala da ciwon gaɓoɓi kenan.
Na'am. Amai da kasala da ciwon gaɓoɓi da sauransu, wanda shi mutum ne zai iya ganewa da sauransu.
Mm.
Sannan akwai alamomi wanda kuma suka keɓanta ne ga shi likita, wanda yake shi idan ya je zai yi.
To shi idan an je gabansa, eh.
Sannan kuma kamar yadda muka sani akwai kuma alamomi wanda yake su kuma masana in an je asibitin su ma su ƙara bincike. Shi likita zai nashi, kamar yadda muka sani cewa shi likita zai je abin da ake cewa physical examination wanda ake, wanda shi likita zai duba mutum ne, ya duba idon shi, sannan ya taɓa ƙasan cikin jikin shi, ya danna abin da ya shafi jikin shi ɗin nan ƙasan kamar marin shi, ya danna zai ji ya ji zafi.
Mm. Eh. Mm. To.
Saboda idan mutum na da faman ciwon akwai alamomin da likita shi zai bi, in ya danna zai cewa shin ya ji zafi, to alama akwai ta kenan.
Haka ne.
So a lokacin kaga shi ma da likita ya wannan binciken nashi abin da ya gano kenan. Kaga binciken farko na alamomin ta kenan.
Eh.
So alaman ta kuma shine za ta tafi ɗakin gwaje-gwaje wanda za a ja jinin shi mara lafiya.
Eh. To.
To wani lokacin da aka ja jinin za a gane cewa wani yana da ita.
Eh. Haka ne.
Tunda da a lokacin shi likitan ya ce ana zargin ta ne, watan zargi ne ba a tabbatar ba, amma dai akwai alamomin ta kamar da shi mara lafiyan ya ji tun farko ya ji yana alamomi na ciwon jikin shi, sai ya garzaya zuwa asibiti wurin likitan shi.
Eh. Haka ne. Eh. Eh.
So a lokaci kuma shi likita zai yi wannan binciken nashi na farko wanda ake idan ya duba ya ga ya taba jikin shi ya duba wani abubuwan, sai kuma ya ƙara rubuta ya tura shi ɗakin gwaje-gwaje na ɗiban jini da sauran, sai a gwada jinin shi a gane cewa shin ita wannan cutar da ake zargi da wani shi tun farko mara lafiyan ya fara tunanin cewa ita yake fama da ita.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne.
Sannan na biyu kuma aka zo wurin likitan shi ma ya duba cewa alamomin ta ya gani, sannan kaga shi likitan ya bashi umarnin cewa ya tafi ɗakin gwaje-gwaje a yi mashi gwaji iri kaza.
Eh. Haka ne. Mm.
So lokacin da aka yi wannan gwajin su ne za su tabbatar cewa shin ita ɗin ne ko ba ita bace.
Haka ne. Mm.
Alamomin da ake ya zama zargi ne ba da gaske ba ne. Kaga inda gaske za su iya ganewa.
Haka ne.
Akwai hanyoyin da ake bi abin da ya shafi shi ɗakin gwaje-gwaje wanda suke na jini da sauransu, za su gwada su tabbatar wanda yake cewa akwai ita wannan cutar.
Eh. Eh. Eh.
Kamar da muka yi magana tun a baya cewa ita wannan cuta ko da jini aka diba cewa za a iya ganewa, kamar yadda ake ganewa mafi sauƙi shine cewa za a ga da an ɗibi jinin ma cikin sauƙi za a gane cewa
Haka ne. Mm. Mm. Eh. Akwai.
yana da garkuwa wanda ke kare a jinin shi. Za a gane cewa akwai wani garkuwa na jikin shi da ya fitar da mai kare shi daga wannan cutar.
Haka ne. Eh.
Kaga alama kenan yana tare da ita wannan cutar.
Haka ne. Ita wannan cuta na.
So daga nan lokacin za a gane cewa to lalle cutar ne ko ba ita bace.
Mm.
Kaga za a sanar da shi kenan, amma tunda wancan ya zama zargi ne.
Haka ne. Eh, lallai. Haka ne.
Na'am.
To likita, kamar hanyoyin magance ta da cuta ce mai wahalar sha'ani.
Na'am.
Ka musamman kasantuwar takan kama mutum bai san ta kama shi ba sai ta ci ƙarfi sannan za ta bayyana irin waɗannan alamomi ɗin da ka ambata.
Na'am.
To kamar ya ya kamata wajen magance ta mutum ya ɗau mataki a kai?
Na'am. Musamman dai abin da ya shafi shi hanyoyi da za a magance ta mutum kada ya kama da ita, wanda kuma kamar da bayani ya gabata cewa shi hana kamuwa da yaduwar cuta ba ya ta'allaka ba ne akan ita hukumar lafiya kaɗai, da su kansu al'umma waɗanda suke tare suke zama a wuri, da kuma hukumar lafiya ta ƙasa, da kuma da su ita kuma hukuma ta ƙasa gaba ɗaya, wanda za ga samu cewa kamar hukumomi dama su an san su na aikinsu ne na kula da al'ummansu na abin da ya shafi lafiyarsu.
Mm. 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 Eh. Mm. Haka ne.
So a nan akwai abin da ake na farko shine cewa kula da amfani da tsaftataccen ruwa.
Haka. To.
Ruwan da za a rinka amfani da shi zama tsaftatacce ne, wato ruwa ya zama cewa ba gurɓatacce ba.
Eh, haka.
Kamar yadda muka yi bambana cewa to kaga na farko kenan idan al'umma suka samu ruwa mai kyau tsaftatacce, hanya na farko kenan da za a guji kamuwa da ita wannan cuta da muke magana a farko kenan, ya zama cewa akwai tsaftataccen ruwa.
Haka ne. Mm. Eh. To. Eh.
Kaga shi wannan tsaftataccen ruwa da muke magana, akwai shi mutum da kanshi zai iya samu da kanshi wurin sha kenan, ya zama cewa ruwan da zai sha ya tabbata cewa wannan ruwan tsaftatacce ne, wanda kai ya je ya sha ruwan da yake ba tsaftatacce ba.
Haka. Mm. Haka ne.
Sannan kuma na biyu kuma abin da ya kamata shine cewa akwai kuma shi samar da ruwan.
Mm. Eh.
Idan mutum ka ce ya sha ruwa wanda yake tsaftatacce ne, na'am, dole ya nemi ruwa mai kyau ya sha.
Eh. Eh.
So amma kuma babu ruwan.
Haka ne.
Misali za ka samu akwai wasu an sa famfo da sauran abubuwa irin wurin da ake kamata a samu ruwa, amma za ka samu kuma ba ma ruwan a shi wurin da ya kamata su ibi wannan ruwan.
Mm. Eh. Barantana ya zo. Mm.
So kaga misali yanzu a nan kuma shi yanzu me yake nan ya zama hoto kenan.
Ya zama dai hoto kawai famfon.
To in ka lura za ka samu cewa me ke sa mutane har su tafi ma ga shi nemo wannan ruwa da ake magana cewa rashin tsaftataccen ruwa mutane su je suna sha.
Mm.
Abin da ya kamata a fara dubawa kenan, saboda ana so a magana a magance abin da ke hanyoyin da za a bi a magance na ita kamuwa da wannan cutan kenan.
Mm.
An gano cewa bincike gano cewa rashin amfani da tsaftataccen ruwa.
Haka ne.
To kaga ruwan da ya kamata a samar da ruwa kenan tsaftatacce, sannan kuma su al'umma su zama cewa ruwan da za su sha su tabbatar cewa tsaftatacce ne wannan ruwan.
Eh. Mm.
So idan an samar da ruwan, kaga sai zama da cewa wurin shan shi lokacin da suka ɗibi ruwan, lokacin da aka samar da ruwa, akwai ruwa a wurin da ake ɗiba ruwan nan, zaka je ka ɗibi ruwa ne.
Haka ne. Eh. Eh.
So kaga an san cewa ruwan da aka ita hukuma ta turo tsaftatacce ne.
Mm.
So lokacin da mutane suka ɗibi ruwan sai su ajiye shi kuma tunda za su sha ne su amfani da shi ko sha ko a dafa abinci da wasu abubuwa, kai zama da cewa an ajiye wannan ruwan inda zai gurɓace, wata inda wani abu zai shiga cikin shi ya lalace, ko kuma dai a sa shi inda zai zama da cewa ya gurɓata.
Mm. Eh. Haka ne. Eh. Eh.
So kaga su wannan kuma haƙƙin mutane su kiyaye wurin amfani da shi da wannan abubuwan.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma haƙƙin ita hukuma ne ta samar da ruwan, sannan ya zama da cewa an iya magance ita wannan abubuwan.
To. A har an iya magani, an iya kula da shi yadda ya kamata.
Na'am. Sannan kuma akwai abin da ya shafi na biyu na shi magance ita wannan cuta shine yin allurar rigakafi kafin kamuwa da lokacin da su mara lafiya yake tare da shi wannan cutan ya ji alamominta, to za a yi mai allurar rigakafi.
Eh. Eh. To. Eh. Eh. To ta riga ta kama shi, rigakafi ba ana yi kafin ciwo ya kama ba kenan.
Na'am, ai watan shi ita alluran ta ai ba a ita kamar alluran ba ana yin ta ba ne wai a ce wai kafin ta kama mutum.
Eh. To.
Wata lokacin da mutum ya ji wasu alamomi kamar alamunta, lokacin za ka ji ba ta yi wannan ƙarfin ba, aka ji wani alamunta, to za a yi amfani da shi wannan allurar rigakafin na hana
Haka ne. Eh.
yaduwanta da a jikin mutum.
Haka ne.
So a lokacin ana buƙatar wannan allurorin, amma ba irin wani allura ba ne zaka ce kowanne mutum kuma a je a yi mishi, walau yana da shi walau bai da shi ba.
Mm. To. Sai wanda yake da shi.
Musamman yawa sai wanda yake wanda aka ji alamar suna shi, kamar misali wanda aka gano cewa a yanki ko a gida akwai. So ana tunanin cewa wa'annan mutanen suna da ɗauke da wannan cututtuka, amma cutar bata kai wani mataki wanda yake za ta iya ta kai wani tsanani ba, to za a masa allurori na ita wannan cutan, na kawai kar cutar zaman ta kai tsananin da za ta saka da ita.
Mm. Haka ne. Mm. Eh. Haka ne.
So akwai wannan allurorin da ake na rigakafi wanda yake yana da kyau ya zama cewa mutane dai inda aka ji an samu wannan cutan akwai alamunta, kamar yanzu aka ji tana yawan kama mutane, kuma inda yanzu Duka za ga alƙalma sun nuna na ƙididdiga cewa mutane suna yawan kamuwa da wani cutar kuma suna yawan mutuwa, musamman a ƙasashen mu na Afirka.
Eh. To. Eh. Eh.
So kaga cewa an gano cewa akwai cutar nan a wannan yanki.
Eh.
So ya kamata yankin da aka gano cewa mutane suna da irin cutar a rinka musu wannan allurorin na rigakafi, wanda yake shine kuma hanya da kuma na rashin kamuwa da ita wannan cutar, wanda yake daga ciki na.
Mm. Haka ne. Mhm. Ko kuma rashin yaɗa ta kenan za mu ce tunda an riga an kamu?
Na'am, eh, haka ne, rashin yaɗa ta ga al'umma, sai da cewa ba wai cewa idan mutum ya kamu da ita an bar shi ba a mai wannan alluran ba, kaga zai iya zuwa cewa ya yaɗa ta ga wasu ba.
Aha, haka ne. Mm. Ya yaɗa ta ga sauran mutane.
Amma lokacin da aka yi mai wannan alluran, to kaga babu, ba zai samu daman ya yaɗa ta da wannan ba.
Haka ne.
Sannan na uku kuma akwai tsaftace shi abin da ya samu muhalli, musamman banɗaki.
Mm. Gaskiya ne.
Watan shi abin nan kuma na uku, kaga mun yi magana na farko abin da ya shafi ruwa, tsaftataccen ruwa na sha kenan da na amfani.
Mm, eh. Haka. Eh.
Sannan na biyu kuma muka yi amfani akan abin da ya shafi rigakafi, allurar rigakafi da za a rinka mutane.
Haka ne.
Sannan na uku kuma yanzu kuma tsaftace muhalli, musamman banɗaki.
Haka ne. Mhm. To. Haka ne.
Wata ya gana ana magana yawa kamar muna ganin tsafta ne. Wato shi an ce ka tsaftace muhallinka ba yana nufi cewa mutum kawai tsaftace iya ɗakin da yake kwana ba ko in muhalli wanda yake zama.
Mm. Haka ne. Eh.
Wato duk inda ya zama harabin shi ne da yake zama ya zama tsafta.
Mm.
Na farko tsaftan da ake cewa muhalli, abin da ya kama tsaftan jiki na farko kenan.
Haka.
Dole mutum ya zama ya tsaftace jikin shi, sannan ya tsaftace kayan da zai sa, sannan ya tsaftace wurin da zai kwanta, sannan ya tsaftace gidan inda yake zaune, sannan kuma musamman bayan gida wanda yake shi dama an fi ɗaukan cututtuka a wurin, wanda ke dole ne ya zama cewa ana tsaftace shi wannan muhalli.
Eh. Mm. Mm. Haka. Mm. Haka ne.
Kaddara mu sami ko da banɗaki ne wanda ya shafi ba wai an yi shi da banɗaki na zamani ba ne, wasan ko irin banɗaki ne wanda ake yi dai na gargajiya, a yi shi mai rami an sa mai siminti, ya zama abin da ake buƙata ya zama cewa ana wanke shi da abin da ya shafi omo na wanki da sauran an sabulai haka, wanda zai cewa za a wanke shi, yanzu ka a bar shi dai cikin datti, ana rufe shi ana sa mai wasu abin nan haka.
Eh. Na gargajiya irin mai rami ɗin haka. To. Eh. Eh.
Watan kaga misali ba wai abin da ake nufin ka tsaftace ba wai dole tunda na zamani ba ne idan mutum ya ce ai bai da kuɗin zai je sai kayayyaki wanda suka shafi irin kayan chemical haka na wanke banɗaki da sauran abubuwa.
Eh. Mm.
Amma akwai abin da mutum zai iya samu akalla zai iya tsaftace banɗakin shi ne cewa da me, da ruwan sabulu ko ruwan omo da yake zama ya wanke shi wannan banɗaki, an tsaftace shi ko da yaushe ana wanke shi, wanda kamar da aka sani ba za su zauna ba.
Eh. Haka ne. Mm. Eh. Yanda dai ƙwayoyin cuta ba za su samu wajen zama ba.
Wanda aka sani kamar yadda aka sani a harkar abin da ya shafi harkar lafiya, akalla ana so banɗaki a wanke shi sau uku a rana.
Eh. To, shi banɗaki ɗin.
Shi banɗaki saboda mutane ba mutum da yake amfani, mutane suna amfani da shi, na mutane suna amfani da yawa suna amfani da shi.
Aha, idan ya zamana na mutane da yawa kenan. Amma idan mutum ɗaya ne kamar shi kaɗai a gidansa misali.
Na'am, zai iya wanke shi, shi ma da akalla dai tunda abin da ya shafi tsafta ne, in ya wanke shi sau uku duka bai wannan ba, amma akalla ana so mutum ya wanke ban ɗaki sau uku saboda ana amfani da shi ne. Lokacin da aka wanke shi da safe, za a wanke shi da rana, sannan za a wanke shi kuma da yamma.
Haka ne. Mm. Da yamma. Mm.
Watan abin da ake nufi shi tsaftace wannan wuri shi cewa an zo an yi amfani da shi. Mutum ban ɗaki ne mutane da yawa sun shiga, wannan ya shiga ya amfani da shi, wannan ya shiga ya amfani da shi.
Haka ne.
To ya kamata a ce lokacin da aka amfani da shi ya ɗauki tsawon lokaci sai a wanke.
Eh. Eh. Haka ne.
Ba a san kowane mutum da ya zo shiga wannan ban ɗakin ba, ba sa abin da yake ɗauke da shi ba. Misali ko da ya yi bayan yin fitsari ne, kaga ba a san wani irin cuta yake tattare da ita ba.
Haka ne. Eh. Cuta yake ɗauke da shi ba.
So ba an ce cewa dan mutum yayi ka ana zargin wani bai da lafiya ba ne, amma ita cuta kamar da muka sani ita ba abu ba ne wanda take a rubuce, wanda yake a rubuta zaka gani a fuskar mutum a ce wani bai da lafiya in dai ba ya kwanta ba ne.
Mm.
Saboda haka lokacin da ban ɗaki yake ana buƙatar cewa musamman irin gidaje da suke da yawa, wanda zaka samu cewa musamman irin ƙasashen mu na Afirka zaka samu ana yin irin gida ne wanda ya mana gida ne mai mutane da yawa.
Haka ne. Gaskiya.
Watan ba ɗaki mutum a ce mutum da shi da matan shi da 'ya'yan shi ba ne yake amfani da ɗaki da ban ɗaki ba.
Banɗaki ɗin.
A zaka samu ɗaki ban ɗaki ne wanda yake gida ne, zaka samu wani ɗaki ne akalla ɗakuna sun kai mutum biyar ko sama ma da haka wani gidan zaka gani.
Haka ne.
Kamar misali zaka samu gidan haya ne wanda zaka ban ɗakunan kuma ba su wadata yanzu a ce kowane ɗaki kowane mai gida da matan shi da 'ya'yan shi suna amfani da ban ɗaki ɗaya ba ne.
Haka ne. Eh.
To zaka samu cewa ban ɗaki ne wanda ake amfani da shi da yawa.
Haka ne.
So kaga irin wannan shi abin da ake buƙata akalla su rinka wanke shi sau uku a rana.
Gaskiya ne.
Su wanke shi da safe, su wanke shi da rana, a wanke shi da daddare.
Mm. Eh.
Wanda ke abu ne mai sauƙi kuma za a iya yi.
Haka ne.
Sarba maka su kaga tsaftace wannan zai hana yaduwan kamuwa da ita wannan cuta.
Haka ne. Mm.
Ba ma ita wannan cutar ba, hatta wasu ƙananan cututtuka wanda ake yawan ɗaukan su, musamman ma mata, wanda zaka samu cewa da yawan suna ɗaukan wasu cutan wanda zaka samu a ban ɗaki ne.
Mm.
So yana da kyau a rinka tsaftace shi wannan ban ɗakin.
Subhanallah. Tsaftace shi banɗaki ɗin musamman aƙalla sau uku kamar yadda ka ce ke.
Na musamman akalla sau uku, musamman irin ɗakuna da suke da gidaje da suke da mutanen mu da yawa, ban ɗakin zaka samu gaba ɗaya ne.
Da yawa kuma banɗakin guda ɗaya wanda ake shiga gaba ɗaya.
Musamman ƙasashen mu na Afirka haka za mu cewa ba a cewa ga mutum gida ɗaya ɗaki mutum ɗaya yana da ɗakin shi da kuma ban ɗakin shi shi kaɗai ne.
Eh.
Zaka samu cewa wasu gidajen da yawa zaka samu cewa gida ne kamar yadda ne magana akwai abin da ya shafi amfani da shi da yawa.
Haka ne.
Sannan kuma akwai abin da ya shafi na huɗu da muke magana shine kuma samun cikakken bayani Game da ita wannan cutar.
Eh. To fa.
Yana daga cikin hanyar da ake bi na hana yaɗuwan, na hana kamuwa da
Eh. Ma'ana mutane su zamana suna da cikakken bayani a kanta ko kuwa shi wanda cutar ta kama shi.
na mutane gaba ɗaya zama cewa suna da cikakken bayani akan ita cutar
Mhm. Ta yanda za su guje.
ta yadda za su guje ta.
Mhm.
Da yawa ai zaka ji ana maganar cutar, su mutane ma ba su santa ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Na farko ba su santa ba, na biyu ba su san abin da ke kawo ta ba, bai san ya ake ma suke ɗaukan cutar ba.
Eh. Haka ne. Mm.
Sannan kuma na uku, ba san da me za su yi ya sa ba za su kamu da ita wannan cutar ba wurin kare kai kenan.
Wajen kare kai kenan.
So kaga wannan abu shi ke da muhimmanci a cikin duk wa'innan abubuwan da muka lissafa.
Mm.
Na'am, duk sauran tsabtataccen ruwa da muka yi magana na farko yana da kyau, tsabtan allurar rigakafi yana da kyau saboda yaduwar ta, tsabtan muhalli daban, abin da shafi tsabtan jiki da kayan sawa da ɗaki da wurin abin nan da kuma bayan gida da kwatoci duk da ake yana da muhimmanci.
Haka ne. Mm. Da rigakafi, eh. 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 Haka ne. Mm.
Sannan na hudun da muke magana shine tsabtan cikakken bayani, wata abin da ya shafi awareness, wata a sanar da mutane ita kanta cutan da haɗarinta da illolinta, ya ake kamuwa da ita, ya kuma za a mutum ba zai kama da ita ba.
Mm. Mm. Ya take? Eh. Haka ne. Mm.
Wa'annan abubuwa wanda wannan abu ne wanda yake da muhimmanci, musamman abin da ya shafi mutane, al'umma, wanda ya shafi a rinka wayar da mutane kai, musamman isa abin da ya shafi ma'aikatan lafiya da ita hukuma da kuma su kansu mutane a ɗaiɗaiku wanda yake sun san cewa ga ita idan wannan cutan, ya zama cewa suna ƙoƙarin wayar da kan mutane.
Eh. Mm. Haka ne. Eh.
Musamman kamar yadda aka sani akan yi, kamar yadda aka sani akan ware rana idan abin da ya shafi wannan cutan.
Haka.
To amma kuma ya zama cewa kamar su mutane, su ma hukumar lafiya na kowane ƙasa ko kuma ma'aikatan lafiya jama'a suna wayar da mutane akan cewa illolin ita wannan cuta, sannan kuma ya zama cewa an wayar da mutane kai akan cewa ita fa wannan cuta ga hanyar da ake bi ake kama ta, ita wannan cuta ga hanyar da zaka bi kuma idan ka bi ba za ka kamu da ita ba, sannan ita wannan cuta na bi ga hanyar da kuma idan mutum na da shi yana yaɗa ma mutane ne.
Mm. Mm. Eh. Mm. Gaskiya ne. Mm. Eh. Subhanallah.
Kaga duk idan aka wayar da kan mutane akan wannan, wata aka sanar da su ita cutan da illolinta, za a samu sauƙin kama ta.
Eh. Za a samu sauƙin kamuwa.
Saboda yanzu kamar misali ka ɗauka mutum ne ya san cewa idan ya sha guba zai mutu, kaga ba zai sha ba.
Haka ne. Mm. Ba zai sha ba. Gaskiya ne.
Wato ko da yaro ne misali yake wasa da wuta, aka kunna fitila ana bari kai ya taba, amma da ya taba zai ji zafi.
Eh. Eh. Eh, eh.
So kaga in ma aka tafi na'am sai matsa da gurin, in ya ga fitilan ma ba ka ce ba za a ce mai wannan ba, za ga ma ya ki zuwa ya sa hannun shi, zai ce akwai zafi.
Sai ga ya matsa daga wajen ma ƙila. Mm. Haka ne.
So kaga a lokacin da mutum sai ya zama na cewa bai ma san cutan ba, bai san yadda yake kama da ita ba, bai san yadda zai yi raba kanshi da ita, bai san duk irin wannan abubuwan ba, bai da cikakken bayani akan cutan da haɗarinta da yadda take.
Eh. Eh. Haka.
So kaga ya zama cewa kamar a ce maka yaro ne ya aje mishi fitilla na wuta, amma lokacin shi bai taɓa sanin menene zafin wutan ba, zai iya zuwa ya kama.
Mm. Gaskiya ne.
So lokacin da ya kama zai ji zafi, kaga nan gaba zai gane cewa wannan fa zai wannan za ta kona shi.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh.
To haka kaga shi abin da ya shafi irin wannan cuta haka take.
Mm. Haka ne.
Lokacin da mutum bai santa ba, bai wani abu ba, misali zai iya barin banɗaki, zai iya shan ruwa mara tsafta, kamar yadda bayani ya fi gabata a farko.
Eh. Gaskiya.
Zai iya, in an ce ruwan nan mara tsafta ne bai kamata ya sha ba, zai ga cewa to ai ba wani abu ba ne in ya sha,
Haka ne. Eh. In an ce ya je rigakafi ma ƙila ya ce lafiyansa ƙalau.
ya ce yawwa lafiyarsa kalau. In an ce kuma ya tsaya tsaftace muhalli da ban ɗaki, zai kamar cewa kamar an matsa mishi ne ko kuma wani abu ne, ai tun yaushe yake tun na'am, ka gane, tun da shi bai ga da sauran abubuwa.
Ya tsaftace banɗakinsa, eh. Eh, tunda shi bai ga dattin ba ƙila. Eh, haka ne.
So amma da lokaci guda za a wayar mai da haɗarinta da yadda take da wani abubuwa, to shi da kanshi in aka ce ga in ita hukuma ta wayar da dukkan mutane da an ce kaza, mutum ya san cewa ga fa idan bai yi wannan abu ba ga abin da za ta haifar mishi.
Eh. Eh. Haka. Mm.
To saboda haka yana da kyau ya zama da cewa an wayar da kan mutane kai, musamman kuma mutanenmu da suke karkara na ƙauyaku.
Haka ne. Mm.
Gaskiyar magana shine cewa akwai ƙarancin isar da saƙo abin da ya shafi harkar lafiya a tattare da mutanenmu da suke karkara, da suke ƙauyaku, musamman mutanen da suke ƙauyaku.
Gaskiya ne.
Gaskiyar magana shine cewa saƙon bai isa abin da ya shafi wayan musu da kai da sanin illolin wasu cututtuka da yadda za a kare kansu da shi.
Haka ne. Mm. Eh. Haka ne.
Saboda yawan in ka samu cewa cututtukan da suke kamuwa musamman a ƙauyaku, akwai rashin sanin yadda suke kamuwa da cututtukan, ya aka cutar ma take kama su, ya aka yi ma idan suka ba za su kama da cutan ba.
Eh. Haka ne.
Akwai rashin wannan abubuwan saboda babu kamar malaman tsarin malaman lafiyan, malaman kiwon lafiyan ya zama cewa kamar ƙarancin shigansu ƙauyaku ya yi ƙaranci, ta yadda za a yi kamata a ce an shiga an wayar da kan al'umma kai, musamman na ƙauyaku, wasu abubuwa da ya kamata su guji yi aikatawa wanda ke shine zai iya kawo musu wannan cutar.
Mm. Haka ne. Tsafta. Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Musamman ka ɗauka kamar shan ruwa mara tsafta da muke yawan magana, za ka samu cewa a birane ne mutum ma zai ake ƙoƙarin kiyaye, amma idan ka shiga ƙauyakun irin ƙasashen Afirka, za ka babu ruwan, babu illar ruwan.
Haka ne. Tsafta ƙwarai da gaske. Ake ƙoƙarin kiyayewa. Mm.
Za ga mutum ya je ya nemi ruwan da bai kamata ya sha ba.
Gaskiya ne.
Za ka ko da an nuna, za ga mutanen da suke irin cikin daji suna shan wasu ruwa wanda ke ruwan bai kamata ba, amma kuma an san a lokaci guda an san wannan ruwan yana haifar da matsala.
Haka ne.
Amma sai lokaci guda a ce cuta ta barke a ƙauye kaza ko yanki kaza, ya kamata a duba ne menene ya kawo cutan, Ba lokacin cutar ta ɓarke ba.
Mm. Mm. Mm.
Me yasa mutanen da suke kamuwa da irin wannan cutar?
Haka ne. Mm.
Rashin muhalli mai kyau, rashin shan ruwa,
Eh, rashin rigakafi ƙila.
rashin rigakafi, rashin tsaftace muhalli, duk yana daga ciki.
Eh.
So ya kamata a wayar da al'umma da suke ƙauyaku kai, a wayar musu da kai cewa wa'innan abubuwan yana daga cikin abubuwan da ke kawo cututtuka.
Eh.
Ba ita wannan cuta kaɗai ta hanta ba da muke magana akai, ta hepatitis da muke magana ba, hatta wasu cututtuka da aiwa ake yawan samu a ƙauyaku da mutane suke yawan samu, za ka samu ta ta'allaka ne da ruwan da suke sha, rashin shan ruwa mai kyau, da rashin tsaftar muhalli, da rashin rigakafi, da rashin sanin haɗarin ita wannan cutar da kowace iri ce, ba wannan kaɗai ba.
Mm. Ta hanta ba, eh. Eh. Haka ne. Eh. Ita wannan cuta ɗin. Mm.
So yana da kyau gaskiyar magana cewa ita gwamnati, musamman gwamnatinmu ta na Afirka, da kuma su ma'aikatan lafiya, zan cewa suna ba da kulawa musamman abin da ya shafi ƙauyaku na wurin wayan masu da wayan da al'ummar mu kai a haɗarin ita kowace cuta, watan ba cutan ita wannan hepatitis, cutan hanta ba, da sauran cututtuka, cewa wa'annan abubuwa ga illansu: rashin amfani, rashin shan ruwa mai kyau yana haifar da shi, rashin tsaftace muhalli, rashin tsaftace bayan gida da sauransu abubuwa wanda zaka samu cewa ko da suna bayan gidan ma da ake amfani, zaka samu a wasu karkaran ma ba a samu ma an yi siminti ba ko wasu abubuwa, wata barantana a rufe shi.
Haka ne. Mm. Haka ne. Eh. Eh. Mm. Gaskiya ne. Haka ne. Mm. Mm. Balantana a rufe shi.
Wata akalla akwai hanyar da za a bi na wurin tsaftace shi.
Haka ne.
Na'am, wasu zaka samu cewa misali irin ƙauyakun ba wai an damu ba ne da irin wannan ba.
Mm.
So amma mene, idan aka wayar da mutane kai, musamman zaka samu cewa an koyar da su yadda ya kamata su kare kai daga shi irin wannan cututtuka, ba ita kaɗai ba, da duk wata cuta.
Mm. Mm. Haka ne. Eh.
Amma ba a lokaci guda sai cuta ta ɓarke ta kamu a yanki guda ba, sai a ana cewa ya za a yi da wannan cuta, lokacin za a faɗa kawar da sauran abubuwa wanda yake ya kamata bayan an riga an makara.
Eh. Lokacin za a fara faɗakarwa. Gaskiya. Bayan an riga an makara.
Wata ya kamata ce an wayar da mutane kai ne musamman cewa fa ita wannan cuta ga yadda take, ga haɗarinta.
Mm. Haka ne.
Kamar da muka ɗauko wannan magana, za ka samu cewa musamman su abin da ya shafi ita shi ruwa da muhimmancin ruwa da shi kuma ƙauyuku, za ka samu cewa abin da muke magana na farko, asibitocin ma da suke yankunan ƙauyuku, kamar abin da shafi wannan ciwon, za ka samu cewa ba sa shi irin ma wannan gwaje-gwajen, akasarinsu ba sa irin wannan gwaji, kayan aiki da za su irin wannan gwaje-gwajen na wannan ciwon.
Eh. Eh. Mm. Babu ma kayan aikin kenan da za a yi gwaje-gwajen. Mm. Ballantana a gano masu shi har a ɗau mataki.
Barantana a gano masu shi da wuri, haɗo mataki da wuri. To kaga a nan na farko za ka samu cewa su al'umman da suke ƙauyaku suna fama da abubuwa biyu, musamman ma dai misali an haɗe shi a biyu, saboda idan ka ɗauki abubuwan wanda abubuwa ne wanda ke ba za ka ce maka yawan su ma dai gashi nan.
Da yawa. To, ka haɗe shi a biyu kenan.
So amma misali ka ɗauki abu biyu, na farko akwai rashin sanin illolin ciwon cutar ko wata irin cuta ne da take faruwa a lokaci guda.
Ba. Eh. Eh. Haka ne. Haka.
Sannan na biyu kuma akwai rashin kula, akwai rashin samar musu da ɗakin shan magani a ƙauyakun.
Mm. Gaskiya ne. Da kuma kayan aiki a asibitin shi ma.
Na'am, dama in aka samar da kayan ɗakin shi kanshi asibiti da kayan magani da malaman lafiyan, kaga cewa su kenan suna da wani abu.
Haka ne.
To kaga wannan abubuwan biyu shi aka rasa musamman a ƙauyaku.
Haka ne.
Ƙauyaku na Afirka za ka samu cewa babu wannan abubuwan, babu wadataccen ɗakin shan magani, ɗakin kula da kiwon lafiya da ya kamata cewa idan sun je rashin lafiya su garza zuwa wurin.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Sai zaman cewa za ka samu cewa wasu ƙauye kuma za ga tafiyan da za su yi daga inda suke zuwa ɗakin shan magani, zuwa asibiti inda za su je su yi musu magani, za ka samu cewa tafiya ne mai tsawo.
Eh. Eh.
Kuma sannan biyu za ka sannan kuma babu ma hanyar da za su tafi, hanyar tafiyan ma aiki ne a wurinsu.
Haka ne.
So kaga maganar ruwa ma, ka ce an samar da ruwa na sha tsaftatacce, za ka samu wannan babu.
Subhanallah. Eh. Abin sai a hankali, sai a hankali.
Za ka samu ruwa ne wanda su kansu ne suke samu da kansu, ya za a yi samu hanyar ruwa.
Mm.
So kaga lokacin da mutum ya zama cewa shi ne ke samu da kanshi hanyar ruwa, so kaga bai da kulawa cewa wannan ruwan ma ya kamata ya sha ko bai kamata ya sha ba.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Saboda wasu ruwan ma za ka samu cewa babu ruwan ne, kamar ruwan rafi ne, a je a ɗibo, dabbobi ma na sha, mutane su ɗibo.
Mm. Eh. Haka ne. Gaskiya.
Wuri ne kawai da aka samu ruwa ya taru,
Ba kuma tafiya yake ba, ba motsawa yake ba balantana.
ba komai yake ba, ko da ma yana motsawa misali ya kamata a sha. Kaga duk irin wannan abubuwan.
Haka ne.
To amma mutanen da suke ƙauyaku da yawa, ana maganan abin da ya shafi cuta ta kamu ko rashin lafiya ta kamu ko haɗarin wasu illoli da ke faruwa, za ga musamman mutane an fi ba da muhimmanci na'am a abin da ya shafi birane ba ƙauyaku ba, wanda yake kuma al'ummarmu da suke ƙauyaku ya kamata a rinka ba su kulawa, a rinka wayar musu da kai, musamman shi amfani da irin wannan ruwa, tsaftace tsaftan jiki, tsaftace muhalli, tsafta kuma abin da ya shafi na abin da mutum zai ci wanda yake irin wannan abubuwa.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne. Eh.
Sannan abin da ya shafi kuma tsafta na abin da ya shafi cin abu, wanda yake duk wani kaya da ya zama cewa za a ci, da is na biyar kenan da bai magana shi cewa duk wani kayan marmari, kayan ganye, kayan lambu da ya kamata ya zama cewa yau ya kamata a rinka wanke shi da ruwan gishiri
Eh. Eh. Haka ne. Mm. Eh. Eh. Wanda ba a cika dafawa ba kenan. Mm.
kafin ya amfani da shi.
Haka ne.
Musamman mutanen mu za ga suna akwai kayayyakin wanda za ka samu cewa mun yi magana ita ma wannan cewa akwai hanyar da shi ma ɗin da ake Gujuwa na rashin kamuwa da ita shine hanyar cin irin waɗannan kayayyakin.
Eh. Aha.
Kayayyakin ganye, kayayyaki da ke waɗannan kayayyakin ganye haka wanda ake ci, wanda yake za ga an ɗibo su, wasu ba su da ba tare da an wanke ba, musamman wurin wankewan irin mutanen ka amfani da ruwan gishiri wurin wanke su.
Eh. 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 Ba tare da an wanke ba. Aha. To likita, za mu je hutu insha Allah.
To insha Allah.
Muna godiya sosai bisa wannan faɗakarwa. Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu da masu kallon mu baki ɗaya. Masu kallon mu, za mu je hutu kamar yadda aka saba insha Allah, sai mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Kasance tare da mu, mun gode.